Barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan bidiyo namu, a wannan karatu da zamu yi, insha Allahu za mu yi bayani akan yacce ake amfani da bonk.fun, wato wanda ake kiran shi da LetsBonk kenan, yacce ake analysis a bonk.fun. To da farko dai za ka shigo cikin Chrome browser. In ka shigo cikin Chrome browser, gashi nan, gashi nan, za ka yi searching ɗin DEX Screener. Idan ka yi searching ɗin DEX Screener, idan ka yi searching ɗin DEX Screener, idan kai za ka yi searching ɗin, gashi nan ma ina da shi a rubuce, za ka yi searching ɗin DEX Screener. To ga DEX Screener nan ya buɗe, gashi nan inda na kewaye shine aka rubuta DEX Screener, sai ka danna shi. Idan ka danna shi za ka jira ya buɗe. To gashi nan, wannan shine cikin DEX Screener. Gashi nan, wannan coins ne da suke kan duka Solana blockchain da sauran coins dai. To za ka zo nan gurin da aka sa explore, sai ka danna gun da aka sa explore. Idan ka sa explore, ka danna gun da aka sa explore, gashi nan inda na zagaye an sa Solana, sai ka taɓa inda aka sa Solana. In ka taɓa inda aka sa Solana, za ka jira zai nuno maka iya coins ɗin da suke kan Solana gaba ɗaya, Solana blockchain. To da farko duka wannan su ne DEXs ɗin da suke kan Solana blockchain. Akwai PumpSwap, akwai Raydium, akwai Orca, akwai Meteora, akwai Pump.fun, akwai Meteora BDC, akwai Flux BM, akwai Launch Lab. To wannan Launch Lab ɗin da na zagaye, gashi nan da hannuna, shi ake kira da bonk.fun. Duk wani coins da za ku ga ƙarshen sunan shi ya ƙare da bonk, to ana ƙirƙiro shi ne daga Launch Lab. To sai ka taɓa gurin Launch Lab. To abin da nake dubawa gaskiya, nake la'akari da shi yayin da zan yi analysis akan LetsBonk ko kuma pump.fun ko kuma bonk.fun, ina abu na farko shine ina duba volume. Abu na farko volume. Volume shine me? Abin yanayin hada-hadar da aka yi siye da siyarwa akan wannan tokens ɗin. Sannan abu na biyu, ina duba chart. Ina duba chart ɗin shi. Watakan kuma in na tashi duba chart ɗinsa, da yake coins ne mai volatility, nakan yi amfani da 1 minute time frame ko 5 minute ko zuwa 15 minute time frame. It depends da lokacin da coins ɗin ya ɗauka. Sannan abu na uku, ina duba Twitter handle. Idan na ga suna da community kuma suna yin update a kai, sannan na ga yacce mutane suke musu comment, shi ma wannan yana daɗa convincing ɗina. Sannan abu na biyar, abu na huɗu, ina duba transactions. Sannan idan na duba transactions, na ga yanayin yacce kuɗi suke hawa wannan kan coins ɗin. Sannan abu na shida, ina duba bundles, yanayin yacce aka ɓoɓɓoye coins ɗin nan a tokens ɗin nan a sauran wallet wallet. Ina amfani da bot wanda ake kiran shi da Nueces bot. Sannan abu na shida, ina la'akari da top holders. Naga top holders ɗin nawa ne suke riƙe da percentage na wannan tokens ɗin, sannan kuma wane irin mutane ne a cikin wannan tokens ɗin. To da farko za mu taho, gashi za mu zo za mu duba. Gashi nan wannan an sa progress, yanayin yacce bonding curve na tokens yake tafiya. Wanda daga nan ne idan bonding curve ɗin ya kai 100% ake ɗauke shi, ake migrating ɗin shi zuwa DEX ɗin Raydium. Daga nan kuma sai ya zama wannan a DEX. Sannan nan kuma an ce market cap, shine market capitalization na coins ɗin gaba ɗaya. Adadin jarin coins ɗin gaba ɗaya da yake da shi. Yanzu kamar a ce yana 0.0007, sai a ce times 1 billion. Kaga kenan zai ba da 7000 market cap. Nan kuma age shine lokacin da aka ƙirƙiri coins ɗin ko adadin daɗewar da wannan coins ɗin ya yi da ƙirƙira. Ga wani nan ya yi one day, wannan 13 13, wannan ya yi one day, wannan 13 days, wannan kuma 30 minutes, wannan 7 days. Wannan kuma volume shine yanayin transactions tsakanin buyers da sellers wanda aka yi akan wannan coins ɗin. Wannan kuma transactions, yanayin kuɗin da ya hau kan shi, yawan mutanen da suka yi siyayya. Wannan makers, yanayin adadin mutanen, yawan mutanen da suka yi transactions a wannan coins ɗin. Wannan kuma price Shine wannan farashin wannan tokens ɗin a kasuwa. Wannan kuma price volatility ne, ko a ce price changes, yanayin yacce farashi ya ƙaru da kuma yanayin yacce farashi ya canja a cikin minti 5, wannan a cikin awa ɗaya, wannan a cikin minti 6, wannan kuma cikin 24 hours. To, wannan shine dai a taƙaice. To, yanzu za mu ɗauki coins guda ɗaya, insha Allahu za mu yi analysis a kansa. Yanzu ga wani nan, kun ga yanzu wannan an ce 24, yana da 24 24 progress, 24.74 funding curve ɗin shi, market cap ɗinsa 7. To, bai ba gaskiya wannan. Ga wani an ce 10, ga wani 21, ba Bafu sunan shi, gashi nan na zagaye shi. Wannan Bafu ɗin za ku gani, gashi nan 14 hours, volume ɗin shi 18K. To, gaskiya shi ma ba mu ɗauke shi ba, saboda me? Ni in na tashi dubawa, muna duba wanda market cap ɗin shi ya fi volume ɗin shi yawa ne. Muna duba wanda volume ya fi market cap yawa, ba wai wanda market cap ya fi volume ba. Abin da ake fara da shi volume, saboda ta volume ne ake gane coins ɗin da yake scam da kuma wanda ba scam ba. To, ga wannan, ga wani nan Alpha, yana da volume 35,000, sannan ya yi awarsa 10 da ƙirƙira. To, shi ma dai ba mu ɗauke shi ba, saboda me? Market cap ɗin shi dala 9,000 ne, kamar rug ɗin shi aka. Ga wani nan 26 market cap, yauwa, yana da volume a yau abin da aka yi hada-hadarsa, volume ɗinsa wannan. To, shi ma ba mu ɗauke shi ba. Ga wannan Spark, 7 hours, yana da 5, wannan shi ma rug aka. Ga wani nan market cap volume ɗinsa. To, za dai mu ta dubawa haka har mu samu wanda za mu yi analysis insha Allahu a kansa. Saboda dama na ce muku wannan channel ɗin za ta ringa kawo muku karatuttuka ne iya gwargwadon iyawarmu insha Allahu rabbi. Za mu yi ƙoƙari za mu kawo muku karatuttuka akan iya gwargwadon iyawarmu insha Allahu. To, ga wannan, za mu ɗauki wannan, ga wani nan, za mu ɗauki wannan wanda na taɓa kansa yanzu. Za mu jira ya buɗe. To, idan muka jira ya buɗe, ga shi kun gani, sunan shi Calc. Wannan coins ɗin ba ma yau aka ƙirƙire shi ba, yana da 16K market cap, sannan kwanansa 4 da ƙirƙira. Sannan a iya yau an yi hada-hada, ga shi na zagaye, an yi hada-hada ta dala 24,000 a kansa. Sannan kuma yana da market cap 16K. To, kaga iya volume ɗin yau ya ma fi market cap ɗin coins ɗin gaba ɗaya. To, ko da a ce mun zo mun tadda volumes ɗinsa na yau bai fi dala 5,000 ba, ba za mu damu ba. Saboda me? Tsohon tokens ne, ya kwana 3. Inda a ce yau aka ƙirƙire shi muka ga volume ɗinsa dala 5,000 amma market cap ɗinsa dala 15,000, to gaskiya ba za mu yarda da wannan tokens ɗin ba. To, yanzu abin da za ka zo ka na biyu, tunda na ce dama idan ka kalli volumes ya fi market cap, to sai ka zo sai ka shiga chart and transactions. Gashi nan chart and transactions, gashi kuma nan chart, gashi nan kuma transaction. To, za ka iya ka shiga chart inda na taɓa na zagaye ɗin nan, za ka shiga chart. To, idan ka shiga chart sai ka jira ya buɗe. Za ka iya mai da shi, tunda ya kwana 4, sai ka mai da shi 1 hour time frame, saboda ta haka ne za ka tsuke shi, za ka ga gaba ɗaya bayanan da suka faru a cikin wannan coins ɗin. To, ka ga wannan coins ɗin mai suna Calc, gashi nan da na tsuke shi sai da ma ya kai dala 40,000. Sai da ya kai dala 40,000 sannan sai ya faɗo ya dawo dala 16,000. To, ka gani yanzu, ka ga chart ɗinsa kenan. Ka ga chart ɗinsa da farko da ya tashi haka, da ya tashi haka sai ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka. To, ka ga wannan shi yake tabbatar maka da wannan coins ne mai kyau, ba wai scam project ba ne. Inda scam project ne, da ya tashi haka zai yi haka ne, ya ta crushing, ya ta crushing, ya ta crushing, ya tashi sai ya zubo haka gaba ɗaya. To, amma da ya tashi sai da ya fara haka, ya fara haka, ya fara haka, ya fara haka, sannan ya zubo haka. Ka gani haka. To, wannan shine. Sannan sai na ce sai ka duba transactions. To, wannan na ga ba a shiga sosai. Za ka iya ka duba transactions haka. Idan ka duba transactions, ka gani gashi nan rabon da a shiga 20 minutes, ga wannan 1 hours, gashi nan ba a shiga transactions ɗin sosai. To, idan ka tashi sai ka duba holders ɗin. Yana da holders, ka ga wannan mutum 50. In ka duba sai ka ga to holders ɗin nawa ne da shi.
Abin da ake so ka sani shine top holders ɗin, idan ka zo duba top holders, ka ga nan 14%, 70%. To gaskiya kar ya wuce a ce ka ga nan a misali yana da 3%, nan yana da 2.2%, nan yana da 1%. Ka ga dai gaba ɗaya 20 top holders ɗin gaba ɗaya abin da suke riƙe da shi bai fi irin 16% ba, 15%, 20%. Saboda wannan wallet ɗin ta farko ka yi la'akari da ita, ita ce bundling wallet ce. To idan ka duba wannan ka gani, gashi nan gaba ɗaya wannan yana da 7%, wannan yana da 14%. To gaskiya kar ya wuce 2%, ko kuma a misali yanzu ka zo ka ga 3%, 3%, 3%, 3%, to wannan kar ka shiga gaskiya, saboda wannan fresh wallet ce. Gaba ɗaya dev ɗin ne ya buɗe su ya rarraba tokens ɗin a kai, saboda me? In ya tashi sai wannan da ku sai ya yi dump coins ɗin ko kuma ya rug ɗin shi daga ƙarshe. To yanzu bacin ka duba wannan abun, ka duba wannan abun, ka duba top holders a nan gurin, to abin da kake buƙata sai ka kwafo address ɗin tokens ɗin. Idan ka kwafo address ɗin, gashi nan, in ka kwafi address ɗin tokens ɗin sai ka zo in ka kwafe shi, gashi nan mun kwafa. In ka kwafi address ɗin, abin da za ka yanzu sai ka zo Telegram. Idan ka shiga Telegram, za ka je za ka yi masa analysis ne, bundle analysis, har kuma ka ga top holders ɗin wannan coins ɗin. To sai ka danna nan gurin. Idan ka danna nan gurin, zai shigo da kai cikin Telegram. Idan ya shigo da kai cikin Telegram, sai ka yi searching ɗin bot, sunan shi Nuesis bot. Idan ka yi searching ɗin Nuesis bot, gashi nan. Idan ka yi searching ɗin Nuesis bot, abin da aka fara dubawa a nan gurin, za ka duba, za ka danna stroke haka, sai ka sa bundle, sai ka sa bundle, sai ka sa comma, sai ka danna, sai ka yi pasting ɗin contract address ɗin token ɗin. To idan kai za ka ɗan jira, zai nuno maka bundles da suke kan tokens ɗin. Bara mu ɗan jira mu gani, insha Allahu zai nuna mana. Da za mu ɗan jira mu gani, za mu ɗan jira mu gani. Idan muka ɗan jira muka gani, yauwa, gashi nan ya nuna mana. Ya ce bonk dot analysis, ya ce wannan analysis ɗin yana aiki ne a bonk.fund tokens total bundles for calc. Ya ce total bundles, ya ce wallet guda 20 ne aka ɓoɓɓoye wannan coins ɗin, wanda ya kai darajar guda miliyan 101. Ya ce yanzu shi ne wanda yake 61% kenan. Gashi nan 61% inda na zaga. Ya ce total sold, gaba ɗaya sols Solana da aka kashe yayin siyan wannan coins tokens ɗin shine guda 74. Total holding amount, yanzu abin da ya rage musu wallet ɗin suke holding, guda 992 ne. Duk ragowar an riga an sai da shi. 992 haka, duk ragowar an riga an sai da shi, wanda shine yayi daidai da 0.52%. To ga wallet ɗin nan, wannan su ne bayanan top wallet. Gashi nan inda na zagaye shine aka sa top 5 wallet. Gashi nan wallet ta farko, bundle 1 slot, wannan shine wallet address ɗin. Tokens ɗin yana da 2.6 million, shine mai 1.58 sol ya siya da farko, shine ya siya ya sa sol 1.5. Yanzu abin da yake riƙe da shi gaba ɗaya 0.53 ne. Ga wannan wallet ɗin ita ma ta biyu, wallet ta biyu ita ma bundles 2 slot, aka ce ya siya tokens ɗin guda 590,000, shine wanda ya yi 0.35 sol spent, ya sa sol 0.5 sol, yanzu yana riƙe da guda 11,000, wanda shine 0.01. Bundle 3 slot wallet, ga ta nan, tokens ya siya guda 19,000 da wani abu. Yanzu gaba ɗaya abin da yake riƙe da shi shine 6% kenan, guda miliyan 10 ya siya, 6%, wanda ya sa sol guda 12. Yanzu ma shi gaba ɗaya ya siyar, babu ko ɗaya a wallet ɗin shi. To ga su nan guda biyar ɗin nan har zuwa na biyar, shi ma wannan 0% ne, wannan 0% ne. To idan ka gama duba wannan, sai ka kuma kwafa address ɗin, sai ka sa, sai ka kuma dannawa dai a cikin bot ɗin, sai ka kuma danna stroke, sai ka sa th top holders kenan, sai ka sa address ɗin, sai ka goge wannan bundles ɗin. Gashi nan ina gogewa. In ka sa ka goge, sai ka danna.
Sai ka kuma danna TH, gashi nan ya ce "Analyzing top holders for wannan smart address ɗin". Zai ɗan ɗauki wani lokaci, to sai ka ɗan jira wannan lokacin. Idan ka jira wannan lokacin, ka ɗan jira wannan lokacin, ka ɗan jira ya ɗan buɗe, to shine za ka ga top holders ɗin, ka ga su waye suke riƙe da wannan coins ɗin. A'a, top holders ɗin Whales ne, a'a, Dolphins ne, Fresh Wallet ne da shauransu dai. To idan ka gani, shi ma wannan zai daɗa baka tabbacin bayani akan wannan dai, kuma sannan kuma da percentage ɗin da gaba ɗaya suke riƙe da shi. Kun ga dai nan a nan abin da bundles ya nuna mana, yacce aka ɓaɓɓoye coins ɗin ma kusan an riga duk sun sake shi. Abin da ya rage musu kaɗan ne ya rage musu ba su siyar ba. To idan muka jira muka ga top holders ɗin, muka ga kuma me su waye suke riƙe da coins ɗin, sai ka je sannan kuma sai ka duba X handles ɗinsu. Sai ka duba X handles ɗinsu. Bara mu ɗan jira ya buɗe. Bara mu ɗan jira, za mu ɗan jira shi ya buɗe. Bot ɗin yana da ɗan nauyi ne. Idan ka ɗan jira shi ya buɗe. Yauwa, ga shi nan ya buɗe, ya ce mana Calculus sunan shi. Ka gani akwai whales guda biyar. Distribution among, yacce aka rarraba coins ɗin a tsakanin wallet guda 20. Ga shi nan da farko a sama aka ce whales suna da kaso 5. Wallet ɗin da ba a taɓa sa komai a cikinta ba tana da kaso 3. Sannan kuma akwai wallet guda uku, akwai kuma wallet ɗin whales guda biyar, sannan kuma akwai zero inactive wallet. Akwai wallet guda biyar, guda babu wallet ko guda ɗaya wacce ba ta aiki. To za ka iya dubawa tun daga kan wallet ta farko har zuwa wallet guda 20. Wannan wallet ɗin aka ce portfolio ɗinta akwai dala 40,000. PL ɗinta, profit ko loss ɗinta na 30 days babu, ba a sani ba. Win rate for 30 days 00. Yana da wani coins mai suna Alco guda 6,000. Yana da menene menene, sannan shi yake riƙe da 51% na wannan tokens ɗin. Sai kuma wallet ta biyu, ga ta nan, ita ma tana da 14% na wannan wallet ɗin. Sannan a cikin wallet ɗin tana da zero, tana da SOL guda biyar. Sai kuma wallet ta uku, ga ta nan na zagaye ta. Na zagaye wallet ɗin, ga ta nan na zagaye ta. Na zagaye ta, kuna kallo, za ku ga inda dot yake yawo. Portfolio akwai dala 4,000, tana da SOL guda uku. Sannan tana da wannan Bootkite na da guda 4,000, wanda shine take da wannan tokens ɗin guda 7%. Ga shi nan, nan ma wallet ta huɗu tana da 6%. Ga shi nan inda na zagaye an rubuta 6%, nan ma an rubuta 4%, ga shi nan 4%, amma kuma me, duk sun rarrage sun sissiyar. Kaɗan ne ya rage ba su siyar ba. Tom, yanzu za ka ga gashi nan, nan an sa whales, nan an sa fresh wallet. Za ka iya ka taɓa nan ka ga iya wallet ɗin whales ɗin, ga su nan. Wannan whales yana da 51%, wannan yana da 1.8%, gashi inda na zagaye. Wannan yana da 1.8%, wannan yana da 0.60, wannan yana da 0 point kaza. Idan kana so ka ci gaba ka kuma dannawa, za ka zo sama nan gurin, yauwa, sai ka ce idan kana so ka ga fresh wallet, ga fresh wallet nan. Su kuma iya wallet ɗin da suke da fresh wallet kenan, su ne fa wallet ɗin da babu komai a ciki sai wannan tokens ɗin. Wannan tana da 1%, wannan tana da 0.28%, wannan tana da 0.767%. To yanzu abin da aka yi, sai ka kuma kwafa address ɗin. Idan ka kwafo address ɗin, gashi nan a sama, a saman tokens ɗin, yauwa, za mu zo nan gurin, za mu kwafi address ɗin tokens ɗin. Gashi nan na kwafa. Sai ka zo sai ka yi searching ɗin wallet Sol Scanner. Idan ka yi searching ɗin Sol Scanner, ita ma ta daɗa maka ƙarin bayani akan dukkan wasu abubuwa da suke kan tokens ɗin. Kaga ta ce tokens ɗin yana da market cap, ka gani, 16K, ya taɓa kaiwa 61K. Liquidity ɗinta gashi nan, liquidity ɗinsa 19, gashi nan liquidity ɗinsa 19K, volume 24 hours. Gashi DEX paid versus biya DEX ba, an yi scanning ɗin shi so 21. Gashi na zaga holders mutum 49, top holders suna da 46%. Kun gani, gashi nan. To a nan gurin idan kana so za ka yi wani abu ɗaya, in kana so ka ga X handles ɗinsu, to za ka yi, yauwa, gashi nan. Kamar ma su wannan ma saboda ba su biya DEX ba ma ba su da X.
Ba su da X handle. To za mu koma mu gani, za mu koma DEX Screener mu gani. Idan babu X handle, za ka yi wani abu ɗaya. Za ka iya yin searching ɗin shi, za ka, ok, ba zai yiwu ka yi searching ɗin shi. To idan ka shiga, za ka je X handles ɗinsu. In ka shiga X handles ɗinsu, za ka duba bayani, za ka dudduba update update da suke yi, sannan kuma da kalar comment ɗin da ake musu. To wannan ma zai taimaka maka ka daɗa samun information akan nan. Na gode. Don Allah, abin da muke buƙata, duk wanda yake sabon zuwa ya mana, idan ya kalla ya mana like ne, mana subscribing. Idan kuma bai fahimta ba, akwai ya mana tambayoyi a comment, insha Allahu za mu amsa. Kuma akwai link ɗinmu na channel, zai iya yin tambaya a wannan insha Allahu na WhatsApp ɗinmu, insha Allahu shi ma za mu amsa masa. Mun gode, mun gode, mun gode.